BBC aka kamo a kan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, ko a shafinmu na bbchausa.com da kuma wasu manhajoji na wayar salula. Masu saurare, Haruna Shehu Tangaza ne ke muku sallama a cikin shirin namu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky da Firaministan India Narendra Modi sun rungumi juna sa'ad da Mr. Modi ya isa birnin Kyiv a ziyarar farko da wani shugaban India ya taɓa kai Ukraine. Wasu fursunoni da suka kira kansu mayaƙan ƙungiyar IS sun yi garkuwa da wasu askarawa masu fakon gidan yari da dama a Rasha. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da Kudirat Kekere Ekun a zaman babbar alkalin ƙasar a yau domin ta maye gurbin Justice Ariwoola wanda ya ritaya a jiya. Sai dai masana a ƙasar na cewa akwai wasu ƙalubalai gabanta.
Fiye da kowane lokaci, cin hanci da rashawa yanzu a tsarin shari'a ya kai wani mataki wanda ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zan fara da labaran duniya. Kamala Harris ta amince da zama 'yar takarar shugabancin Amurka a jam'iyyar Democrat a ranar ƙarshe ta babban taron jam'iyyar.
Wannan ya buɗe ƙofa na farko daga ɓangaren zartarwa, wato su dinga samun suna yi wa ɓangaren kutse.
I accept your nomination to be president of the United States.
Gwamnatin mulkin soja a jamhuriyar Nijar ta ce ta keɓe kimanin sefa biliyan 3 domin magance matsalar ambaliyar ruwa wadda kawo yanzu ta kashe mutane fiye da ɗari biyu tare da ɗaiɗaita rayuwar wasu dubbai.
Ms. Harris ta faɗa ɗimbin magoya bayanta cewa idan ta zama shugabar ƙasa za ta tabbatar da gudanar da sahihin zaɓe, da inganta bin doka da oda da miƙa mulki cikin lumana.
Wallahi Allah ɗai ya hishe mu zama ƙarhe 1 na dare ruwa sun ka iske mu.
A fannin tattalin arziki ta alkawalin rage haraji ga masu ƙaramin ƙarfi.
Ba mu da mashiga, babu abinci. Dan yanzu haka ma mai gidan mu shi ko tuwahin sa bai da.
Ta kuma caccaki Donald Trump da 'yan jam'iyyarsa ta Republican waɗanda ta ce suna son kawo wato dokar hana zubar da ciki a faɗin ƙasar.
Bai sai da tuwahin shi abin a tausaya mishi.
Ta kuma soki Trump kan manufarsa ta ƙyamar baƙi inda ta ce ya fita hayyacinsa.
To za ku ji ƙarin bayani kan waɗannan da ma wasu, amma sai bayan shan labaran duniya tare da Ibrahim Yusuf Muhammad.
To a ɓangaren harkokin ƙasashen waje kuma, Kamala Harris ta ce masu kama karya a duniya ne ke goyon bayan Mr.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya tarbi Firaministan India Narendra Modi a karon farko da wani shugaban India ke kai ziyara Ukraine tun bayan da ta samu 'yancin kai.
Trump. Ta ce saboda sun ga yana da sauƙin kai kuma yana yin alfarma.
Mr. Modi dai ya ce ya kamata Ukraine da Rasha su zauna a teburin sulhu su nemo hanyar warware matsalar da ke tsakaninsu.
Ta ce Mr. Trump ya yi barazanar watsi da NATO. Kamala Harris ta yi alkawarin cewa idan aka zaɓe ta za ta ƙarfafa hulɗa da ƙawayen Amurka ciki har
किसी भी समस्या का समाधान रणभूमि में कभी भी
Ya ce a watan da ya gabata a lokacin da na ziyarci Rasha don ganawa da shugaba Putin, na faɗa masa
da Ukraine. Ta kuma sha alwashin kawo ƙarshen yaƙin Gaza.
President Biden and I are working to end this war such that Israel
cewa ba za a iya magance matsaloli a fagen daga ba. Hanya ɗaya tilo ta magance matsalolin ita ce ta hanyar diflomasiyya.
Ta ce da ita da shugaba Biden suna ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin domin tabbatar da tsaron Isra'ila da sakin fursunoni da kuma kawo ƙarshen wahalhalun da ake ciki a Gaza.
Ba dai san ko Kyiv za ta yi na'am da saƙon na shugaban India ba, domin Ukraine ta daɗe tana watsi da batun tattaunawa da Rasha, inda ta buƙaci a maido mata yankunan da Moscow ta ƙwace.
Ta jaddada 'yancin Isra'ila na kare kanta tare da cewa Falasɗinawa ya kamata su gane 'yancinsu da tsaro da cin gashin kai.
Babban jami'in diflomasiyya na ƙungiyar tarayyar Turai Josep Borrell ya bayyana cewa shirin Jamus da take yi na rage tallafin soji ga Ukraine a matsayin abu ba damuwa.
Kotun kolin Venezuela ta tabbatar da Nicolas Maduro a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa mai cike da ƙalubale.
Berlin ita ce ƙasa ta biyu bayan Amurka da ke bayar da agaji mafi girma ga Ukraine tun farkon mamayar da Rasha ta yi mata.
'Yan adawa sun yi zargin an yi maguɗi a zaɓen na watan jiya. Kotun ta ce ta tabbatar da sakamakon zaɓen da hukumar zaɓe ta gabatar da ta bayyana Mr.
Ƙudurin kasafin kuɗin Jamus na shekara ta 2025 ya haɗa da kusan dala biliyan 4 da za a baiwa Kyiv, inda idan aka kwatanta da fiye da kusan dala biliyan 8 a wannan shekarar.
Maduro a matsayin wanda ya nasara. Nan take dai ɗan takarar jam'iyyar adawa Edmundo Gonzalez ya mayar da martani inda ya watsi da hukuncin. Wata tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana kotun kolin Venezuela a matsayin mai rauni wadda ba ta da cikakken 'yanci.
Fursunoni da ke wani gidan yari da ke kudancin Rasha sun kame wasu masu gidan yarin masu gadin gidan yarin tare da yin garkuwa da su. Kafofin yaɗa labarai na ƙasar sun ce waɗanda suka aikata hakan wasu ne masu riƙe da wuƙaƙe kuma suna ikirarin su 'yan mayaƙan ƙungiyar IS ne.
To kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Akalla mutum bakwai ne suka mutu sakamakon wata gobara da ta tashi a wani otal a Koriya ta Kudu.
Rahotanni daga yankin na Volgograd sun ce an kashe mutane kusan uku.
Gobarar ta tashi ne a hawa na tara a benen otal ɗin da ke birnin Bucheon.
Wani bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta ya nuna wasu mutane uku da ake tunanin ma'aikatan gidan yarin ne a kwance sun yi jina-jina.
Biyu daga cikin waɗanda suka mutu kuma sun yi tsalle ne daga taga.
Some of the guests were found dead on the stairs and in the hallway of the
Shugaba Putin ya ce yana ci gaba da samun rahotanni kan abubuwan da ke faruwa.
Wakiliyar
hotel.
A watan Yunin wannan shekarar ne dai wasu masu tsatsauran ra'ayi suka yi garkuwa da mutane a wani gidan yari da ke yankin Rostov.
BBC ta ce jami'an yankin sun ce an samu gawar wasu a matattakalar otal ɗin. Ana kula dai da lafiyar mutum sha biyu da suka samu rauni, da dama na cikin mawuyacin hali.
To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kamala Harris ta yi alkawarin samar da sabuwar hanyar ci gaba a siyasar Amurka yayin da take ta amince da takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Democrat.
Ana kuma binciken musabbabin tashin gobarar. To an gano wasu masu dillancin makamai a ƙasar Yemen inda suke tallar makaman a kafar sada zumunta ta X.
Da take jawabi ga magoya bayanta a Chicago, mataimakiyar shugaban ƙasar ta ce akwai yiwuwar cewa Amurka za ta iya ƙaurace ma siyasar ɓatanci.
Wani bincike da wata jaridar Burtaniya The Times ta gudanar ya gano yadda mayaƙan Houthi da ke samun goyon bayan Iran ke tallar bindigogi.
Harris ta ce abokin hamayyarta Donald Trump ya yi barazanar yin watsi da ƙungiyar tsaro ta NATO, amma ta yi alkawarin cewa za ta ci gaba da tabbatar da goyon bayan Amurka ga dukkan ƙasashen da ke ƙawance da ita.
Ɗaya daga cikin bidiyon tallar ya bayyana wata bindiga a matsayin ƙirar Kalashnikov samfurin Yemen.
I helped mobilize a global response over 50
BBC ta gano akwai tallace-tallacen da dama na makamai a intanet.
Ta ce na taimaka wajen haɗa kan ƙasashen duniya sama da ƙasashe 50 don yaƙi da zaluncin Putin, kuma idan na zama shugabar ƙasa zan tsaya tsayin daka da Ukraine da kuma ƙawayenmu na NATO.
An nemi jin ta bakin kamfanin X amma bai mayar da amsa ba. Fiye da shekara 10 ake yaƙin Yemen wanda ya haifar da bazuwar makamai. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Yayin da take magana, abokin hamayyarta na jam'iyyar Republican Donald Trump ya wallafa wasu saƙonni a shafukan sada zumunta inda ya zarge ta da ƙyamar Isra'ila.
Yanzu kuma sai rahotanni.
Likitoci sun fara gwajin wata sabuwar allurar rigakafin cutar kansar huhu a kan marasa lafiya da ke ƙasashe bakwai da suka haɗa da Birtaniya da Amurka da Jamus da kuma Turkiyya.
Kuma kamar yadda kuka ji tun a labaran duniyar, Kamala Harris ta amince da yi wa jam'iyyarta takara a zaɓen shugaban ƙasar Amurka mai zuwa. Ta faɗa wa ɗimbin magoya bayanta cewa Amurka na da damar share tarihinta marar daɗi da magance ƙabilanci da kuma rashin haɗin kai.
Allurar rigakafin dai, wadda ke ɗauke da ƙwayoyin maganin da za su farauto tare da kashe ƙwayoyin cutar kansar huhu, za ta yi aiki ne kamar yadda mafi yawan allurar rigakafin corona ke yi.
Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Kamala Harris ta ce idan ta zamo shugabar Amurka, za ta yi tsari mai kyau wajen tabbatar da zaɓen gaskiya da adalci da kuma miƙa mulki ga sabuwar
Farfesa Xiao Ming ƙwararre ne a fannin cutar kansa a Jami'ar London, kuma shi ya jagoranci ɓangaren binciken na Birtaniya.
In UK alone, our survivor is still less than one year overall.
gwamnati cikin kwanciyar hankali da lumana. Ms. Harris ta ce za ta zamo shugabar ƙasa ta kowa da kowa.
Ya ce a Birtaniya kaɗai mutane ba su iya wuce shekara ɗaya a raye bayan sun kamu da cutar kansar huhu.
My entire career, I've only had one client, the people.
Muna sa ran cewa wannan allurar za ta taimaka wurin inganta rayukan mutanenmu da dama.
Ta ce, "Na kasance mai hidima ga jama'a ta a dukkan matakan da na kai wajen aiki.
Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A madadin dukkan 'yan Amurka ba tare da bambancin jam'iyya ba, a madadin duk wani mutum da ya cancanci yabo da jinjina a ƙasar nan, na amince da naɗin ku a matsayin 'yar takarar shugabancin Amurka a zaɓe mai zuwa."
To an gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC.
I accept your nomination to be President of the United States of America.
To bayan shan labaran duniya yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda kuka ji a cikin labaran, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky da Firaministan Indiya Narendra Modi sun rungumi juna sa'ad da Mr.
Ms. Harris ta zargi Donald Trump da abokansa na Republican da ƙoƙarin haramta zubar da ciki a dukkan sassan Amurka. Ta kuma yi zargin cewa masu mulkin kama karya a duniya na goyon bayan Mr.
Modi ya isa birnin Kyiv a ziyarar farko da wani shugaban Indiya ya taɓa kai Ukraine tun bayan samun 'yancin kanta.
Trump ne saboda faɗaɗa manufarsu.
Sai dai akwai yiwuwar tattaunawar da shugabannin biyu za su yi ta kasance mai zafi, domin 'yan makonnin da suka wuce Mr.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar. To a siyasar Najeriya, rikicin cikin gida ne ke ci gaba da kamari a babbar jam'iyyar hamayya ta ƙasar, wato PDP.
Zelensky ya ce babban abin damuwa ne ganin yadda Vladimir Putin ya lale marhabin da Mr. Modi.
Sakamakon yadda wasu kusoshin jam'iyyar ke ci gaba da kiraye-kirayen shugaban riko na jam'iyyar, Ambasada Umar Damagun, ya sauka daga mukaminsa saboda zargin da ake yi masa cewa
Mr. Modi dai ya bayyana kansa a zaman masoyin Ukraine kuma babban abokin tafiyar ƙasar. Ga rahoton Muhammad Anur Muhammad.
Prime Minister Modi ya ce ta hanyar tattaunawa da kuma diflomasiyya ne kaɗai za a iya kawo ƙarshen rikicin na Ukraine.
yana kare ministan babban birnin tarayya Abuja kuma tsohon gwamnan jihar Rivers, wadda jigo ne a jam'iyyar, amma kuma yana riƙe da mukami a gwamnatin
किसी भी समस्या का समाधान
Ya ce a wata ɗaya da ya gabata, lokacin da na ziyarci Rasha domin ganawa da Shugaba Putin, na gaya masa ƙarara ba ta yadda za a magance
jam'iyyar APC da suke hamayya da ita. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya duba wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Yayin da aka fara bin matakan gudanar da zaɓen fidda shugabannin babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya, wato PDP, wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar suna ta ƙoƙarin ganin lallai sai Ambasada Umar Damagun, wanda aka jaddada wa riƙon shugabancinta na ƙasa a 'yan watannin
matsaloli a filin daga. Hanya ɗaya tilo ta shawo kan matsaloli ita ce ta hanyar tattaunawa da diflomasiyya, kuma ba tare da ɓata wani ƙarin lokaci ba. Dole mu karkata ga wannan ɓangare. Dole ɓangarorin biyu su zauna tare su duba hanyoyin fita daga wannan rikicin.
संकट की घड़ी से बाहर निकलने के रास्ते तलाशने
baya, ya sauka daga muƙamin nasa sakamakon rashin gamsuwarsu da kamun ludayin shugabancinsa.
Sai dai tun a baya, Shugaba Zelensky na Ukraine ya yi watsi da batun tattaunawar zaman lafiya da Moscow, kamar yadda shi ma Shugaba Putin na Rasha ya ce a yanzu babu wani abu da za a tattauna a kai.
Comrade Imrana Nas, wani ɗan cikin gida a jam'iyyar ta PDP, ya bayyana dalilin kamarin kiraye-kirayen a halin yanzu.
Kamar wata 3 da suka wuce aka yi taro na jam'iyya na ƙasa gabaki ɗaya, sai aka ba da shawarar cewa maimakon a zo a dinga neman wanda za a ba, a ɗauka a ƙara maida mashi.
Tun da farko an je da Mr. Modi wani waje da aka keɓe na tunawa da yara 'yan Ukraine da aka kashe cikin shekara 2.5 ana yaƙin. Daga baya ya sanya wani saƙon X da yake cewa yana alhini ga dukkan iyalan da yaƙin ya shafa.
Amma daman ɓangaren mai girma Atiku Abubakar su ba su da buƙatar a maida mai saboda bai tare da su.
Har yanzu dai India na da kyakkyawar alaƙa da Rasha, wadda suka ƙulla tun lokacin yaƙin cacar baka, kuma bata fito fili ta soki kutsen da Rasha ta yi wa Ukraine ba.
Sai ɓangaren kuma mai girma gwamnan Bauchi Bala Kaura, su 'yan ba ruwanmu ne, duk inda ta faɗi sha ne. Sai ɓangaren mai girma minista na Abuja, tsohon gwamnan Rivers, shi yake so a bar Damagu domin Damagu ne mashi yadda yake so.
A watan da ya wuce, India ta sha gaban China a matsayin ƙasar da ta fi sayen mai daga Rasha, cinikin man da ƙasashen yamma suka sanya wa takunkumi.
To tun da har an fara zaɓuɓɓuka na Congress ɗin, shi yasa ake ganin cewa to ya kamata a kawo wani wanda bai da wani ɓangare, wanda kowa da kowa duka ɓangarorin nan guda uku nashi ne, a ba shi riƙon jam'iyya domin ya tabbatar da cewa an yi
An gaida Muhammad Anur Muhammad da wannan rahoto. To daga batun alakar Ukraine da India sai kuma Najeriya, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da Kudirat Kekere Ekun a zaman babbar alkalin ƙasar a yau. An dai gudanar da bikin rantsarwar ne a fadar shugaban ƙasar jim kaɗan bayan dawowarsa daga wata ziyara da ya kai a
zaɓuɓɓukan da ya dace, an yi zaɓuɓɓuka masu tasiri domin a kai jam'iyyar bisa ga turba wadda dace a kai ta.
Waɗannan kiraye-kiraye da ake ta yi dai abu ne na ra'ayi, in ji Ibrahim Abdullahi, muƙaddashin jami'in hulɗa da jama'a na jam'iyyar ta PDP na ƙasa.
Faransa. Mai shari'a Kudirat Ekun dai za ta maye gurbin Olukayode Ariwoola ne wanda ya sauka daga kujerar a jiya bayan cika shekaru 70 a duniya.
Mutane na ganin kaman kamun luddayin nashi bai musu daidai ba, kuma bai yiwuwa dama a yi ma kowa daidai, saboda ana kallon cewa tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan babban birnin
To game da kowace ce sabuwar mai shari'ar ta Najeriya, Haruna Ibrahim Kakangi ya duba mana tarihinta.
Tun farko a cikin wannan mako ne Hukumar Kula da Harkokin Shari'a ta Najeriya NJC ta miƙa wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu sunan Kudirat Kekere-Ekun a matsayin wadda za a naɗa a matsayin babbar alƙaliyar alƙalai ta Najeriya.
tarayya kamar ya sa kafarsa sosai a jam'iyyar PDP, alhali kuma ya karɓi mukami a jam'iyyar APC, kuma ana ganin kamar shi ke juya ambasada Umar Iliya Damagun, wanda tsakani da Allah wannan ba haka ba ne. Kuma a yanzu dai ƙarshen tika-tika tik an riga an kafa kwamiti guda biyu, da na horarwa da na sulhu.
Hakan na zuwa ne bayan cikan shekarun yin murabus na babban alƙalin alƙalan Najeriya Olukayode Ariwoola a ranar Alhamis 22 ga watan Agustan shekara ta 2024.
Saboda haka wayannan kwamitin biyu, idan akwai gazawa a gudanarwa ƙarƙashin ambasada Umar Iliya Damagun, suna da haƙƙin su kira su ladabtar da waɗanda duk suke ganin ya kamata a ladabtar da su, har da shi ministan na babban birnin tarayya.
Ita dai mai shari'a Kudirat Olatokunbo Kekere-Ekun tana ɗaya daga cikin manyan mata alƙalai na Kotun Ƙolin Najeriya.
Daga baya sai a ɗunke barakar da ake tunanin an samu a jam'iyya.
An haife ta ne a ranar 7 ga watan Mayun 1958, yanzu tana da shekara 66.
Wannan rikici na cikin gida dai wani babban sartse ne mai tattare da kakkausan tsokaci ga jam'iyyar ta PDP.
Mai shari'a Kekere-Ekun ta yi digirinta na farko a ɓangaren shari'a a Jami'ar Legas,
A cewar Farfesa Umar Abubakar Kari na sashen kimiyyar
Yammacin Najeriya, inda ya zuwa shekara ta 2014 ta koma kotun ɗaukaka ƙara da aiki.
Al'umma zai yi kamari. Sa'an nan kuma duka tunanin da take yi na cewa za ta dawo kan madafun mulki ba zai yiwu ba.
Daga nan ne kuma ta koma kotun ƙolin Najeriya a ranar 8 ga watan Yulin
To amma ya za a warware tufkar wannan matsala?
Wannan kuma bai wuce amfani da hanyoyin tattaunawa da lalama da kuma matsi domin ganin cewa an samu maslaha a cikin ruwan sanyi.
2013. Da naɗin nata, mai shari'a Kekere Ekun ta zama mace ta biyu da ta zama alƙaliyar alƙalai bayan mai shari'a Aloma Mukhtar, wadda ta riƙe matsayin tsakanin Yulin 2012 zuwa Nuwamban 2014.
Idan abu ya tsamari a tafi kotu, ba mamaki waɗansu suke ganin cewa abun bai musu daɗi ba su bar jam'iyya.
Shi dai babban mai shari'a na Najeriya mai barin gado Olukayode Ariwoola ya riƙe matsayin tun daga ranar 21 ga watan Satumban shekara ta 2022, zamanin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Rikici irin wannan dai ba sabon abu ba ne a jam'iyyar PDP, domin kuwa tun baicewar babban zaɓen shekara ta 2015, wato bayan rabuwar jam'iyyar da madafan mulki, daga lokaci zuwa lokaci take ta aukawa cikin rigingimu na shugabanci har ya zuwa yanzu.
Kuma a ƙa'idar kotun ƙoli, babban alƙali mai biye da shi shine zai maye gurbinsa. Yanzu haka dai kotun ƙolin ta Najeriya tana da alƙalai guda 21.
Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Haruna Ibrahim Kakangi, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To a Najeriya, gayyatar da 'yan sandan ƙasar suka yi wa shugaban ƙungiyar ƙwadago wato ta NLC na ci gaba da haifar da cece-kuce a Najeriya.
To shin ko waɗanne ƙalubale ne ke gaban sabuwar babbar jojin Najeriya? Tambayar kenan da abokiyar aiki na Aisha Aliyu Ja'far ta yi wa barista Abba Hikima, wani lauya mai zaman kansa a Kano, Najeriya.
Rundunar 'yan sandan ta Najeriya dai ta ce tana bincike kan Comrade Joe Ajaero kan zarginsa da aikata manyan laifuka, ciki har da ɗaukar nauyin ta'addanci.
A fahimta ta, za ta gamu da manya-manyan matsaloli, domin yanzu haka judiciary ko kuma ɓangaren shari'a yana cikin wani yanayi wanda ba na jin ni da abin da na gani da kuma abin da tarihi ke nunawa.
Sai dai jam'iyyar Labour da ƙungiyoyin ma'aikata da dama sun fito fili suna marawa shugaban NLC baya, duk da cewa har yanzu bai amsa gayyatar da 'yan sandan suka yi masa ba.
An taɓa samun wani lokaci wanda ɓangaren shari'a ya lalacewa da yake ciki yanzu.
Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
A ranar Talatar makon jiya dai ne wata sanarwa da rundunar 'yan sandan ta Najeriya ta fitar ta buƙaci shugaban na NLC Joe Ajaero ya bayyana a gabanta domin amsa tambayoyi kan wasu tuhume-tuhume da ake masa da suka shafi tallafawa yunkurin tayar da rikici da kuma yin kutse ta intanet a Najeriya.
Wanda wannan shi yake nuna cewa za ta samu tarin matsaloli wanda ba lallai ta jawo su ba, amma kuma wanda shi system ɗin ko kuma tsarin ya riga ya jawo. Ɗaya daga cikin manya-manyan matsalolin da nake son magana a kai shi ne wato cin hanci da rashawa. Ina ga fiye da kowane lokaci cin hanci da rashawa yanzu a tsarin shari'a ya kai wani mataki wanda sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ana haka, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta fito fili ta nuna damuwa kan sabbin zarge-zargen taimakawa ta'addanci da hukumomin Najeriya ke yi akan ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya da NLC da shugabanninta.
A kowane mataki, daga matakin ƙananan kotuna zuwa matakin manya-manyan kotuna, hatta matakin ita kanta kotun kolin Najeriya, wato cin hanci da rashawa ya mamaye.
Sai gashi kuma ƙungiyoyin ma'aikatan man fetur da iskar gas ta NUPENG da na ƙungiyar ma'aikatan kamfanin da masana'antu masu zaman kansu ta TUC da ma jam'iyyar hamayya ta Labour sun fito suna mara wa ƙungiyar kwadagon baya, inda jam'iyyar Labour ke kalubalantar rundunar 'yan sandan ta Najeriya da ta bayyana laifukan karara kafin su gayyace shi.
Wannan kuma ba ra'ayina ba ne ba, akwai rahotanni na masana wanda suka yi wanda yake nuna wannan. Akwai rahoto wanda UN Office on Drugs and Crime, UNODC, ya fitar wanda yake tabbatar da yadda
Dr. Tanko Yunusa shine mai magana da yawun jam'iyyar Labour.
Na farko dai, ita ƙungiyar kwadago ba ɓoyayyiyar ƙungiya ba ce a Najeriya.
wato cin hanci da rashawa ya yi babaki da Najeriya. Akwai rahotanni wanda ƙungiyar lauyoyi suka yi, akwai rahotanni wanda hatta su NBS, Nigerian Bureau of Statistics, da irin su Human Rights Watch, akwai wanda su Transparency International suka yi.
A sananniya ce, kuma kowa ya san da yanayin aikin su, amma sai kwatsam bisa kan rashin adalci da sanin wani da ya kamata, sai aka ji tsakar dare kurin an shiga ofis ɗin ƙungiyar kwadago don a tozarta shi shugaban ƙungiyar kwadago.
Duka wannan rahotanni sun nuna cewa ɓangaren shari'a yana ɗaya daga cikin wato ɓangarori a Najeriya gabaki ɗaya wanda cin hanci da rashawa ya mamaye shi.
To yanzu kamar ita jam'iyyar Labour wani matsayi ne ta ɗauka ganin cewa wannan lamari ne da ya shafi ma'aikata, alhali ita kuma jam'iyya ce mai zaman kanta?
To matsalar cin hanci da rashawa shine idan aka samu alƙalin suke cin hanci da rashawa, wannan yana buɗe ƙofa na farko daga ɓangaren zartarwa, wato su dinga samun suna yawa ɓangaren kuɗi.
To, ni dai a nawa sanin, ai an fito an ce Yahaya Bello an kama shi cewar ya ɗauki kuɗin jihar Kogi ya biya kuɗin 'ya'yansa, kuma ga takardu an nuna shaidu.
To wannan su ne kusan abubuwa guda biyu wanda shi ma rashin independence, rashin samun tsayuwar kafa ta shi ɓangaren shari'a yake cin karo da shi.
To mu a nuna mana meye
To ta yaya kake ganin sabuwar alƙalar
Sannan
Joe Ajaero ya yi a ake gayyatarsa?
alƙalan za ta bullo ma wannan matsalar, musamman na cin hanci a shari'a?
Suna ƙara tunzura mutane ne, maimakon su sawo kan hankalin mutane a san su, sai suke tunzura mutanen su nuna musu cewa ba abin da kowa zai iya yi.
To ita alƙalai matsayinta ba ɗaya ba ne ba. Na farko ita ce kuma shugabar NJC ta ƙasa gabaki ɗaya, wato shine National Judicial Council, wanda shine wani hukuma wata ke hukunta alƙalai, take kuma ba da recommendation na naɗa su da wasu abubuwa irin wannan.
To sai dai tun bayan da rundunar 'yan sandan suka aike shugaban ƙungiyar ƙwadago Kwamar Joe Ajaero wasiƙar, bai amsa gayyatar ba. Kwamar Audu Titus Amba shine mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC, ga kuma abin da ya shaida min.
Saboda haka wannan ofishin a bashi muhimmancin gaske da lallai ta amfani da ofisoshinta da take da su wanda tsarin mulkin Najeriya ya bata a matsayin shugaban alƙalan Najeriya gabaki ɗaya, ta yi shugabanci da misali kuma ta taka birki daga abubuwan da muka ga wannan shugabanci wanda yake tafiya ya yi.
Doka ta ba da dama tana da dokan ƙasar nan, yan sanda suna da yancin su tuhume mutum in suna da wani abun da ake tuhuman shi a kai. Ba zai kyautatu a ce an ba mutum wa'adi kasa da sa'o'i 24 kuma a ce ana buƙatar shi ba.
Shi mai sauka CJ Ariwoola Olukayode, kamar da me za a fi tunawa da shi?
Wannan wasikar da aka turo, an turo ta kamar yau kashe gari kuma ana neman shi yayi.
Maganan gaskiya, ba zan tana shi da wani abu wanda za na a zo a gani ba.
Mun amince zai zo, amma dai a ba shi wannan kujerin na yan kwanaki so da shi ma ya shirya ya je.
Na ga abubuwa da dama sun fara a ƙarshen sa, kuma alƙalai sun ringa yin abubuwan da bai kamata ba a ƙarƙashin sa.
Bayan wannan gayyatar an ga ƙungiyoyin ma'aikatan man fetur da iskar gas da kuma ita TUC da jam'iyyu na hamayya sun fito suna goyon bayan ku, kamar wannan me yake nufi?
Bai tsaya ya yi abubuwan da ya kamata ba a fahimta ta, kuma hatta Human Rights Watch su ma suna da matsaya irin wannan.
Shi shugaban ƙungiyar kwadago na Najeriya shine shugaban ma'aikatan Najeriya.
Domin an samu cin hanci da rashawa mai yawa a ƙarƙashin zarge-zarge za a ci kenan a ƙarƙashin shugabancinsa, an samu nepotism, naɗa mutane saboda sanayya, wato an sami tsayawar judiciary check, kuma an samu kyasa-kyasai sun
Ko ba gaskiya ba ne? To duka kungiyoyi wanda ma ka kira aikatan, duk kungiyoyi da suke alaka da ƙungiyar kwadago na Najeriya, duk ai mun fita mun ce mu ba mu yarda da wannan abun da ake ciki ba. Ai shi yasa sheka
A Abuja, Najeriya.
Idan baki ba, to ki hanzarta yin hakan domin a ranar 24 ga watan nan na Agusta ne za a rufe gasar.
Yanzu a ƙarfe 7 ne wato saura sha shida a Najeriya da Nijar. Kuna sauraron shirin safe ne daga sashen Hausa na BBC, kuma za ku iya sauraron mu a bbchausa.com.
Domin samun cikakken bayani kan yadda za ki aike da labarin naki, za ki iya garzayawa shafinmu na bbchausa.com. Da fatan ba za ku bari a baku labari ba.
To nan gaba a shirin za ku ji harin da wasu 'yan bindiga suka kai wa manoma a jihar Neja a Najeriya.
To da fatan za a hanzarta a aiko da labaran kafin mu rufe wannan, wato karɓar labaran wannan gasar. To da haka agogo ke cewa ƙarfe 3 da kusan kwata a Najeriya da Nijar.
Yanzu bari mu je Ghana, inda hukumar zaɓen ƙasar ta fara gudanar da aikin tantance bayanan masu kaɗa ƙuri'a.
Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Aikin na tsawon mako dai ya ƙunshi tabbatar da bayanan masu kaɗa ƙuri'a kamar suna da jinsi da shekaru da sauransu.
Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za a iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci ake buƙata.
Idan akwai buƙatar gyara ko kuma shigar da sabbin bayanan. Ga rahoton wakilinmu na Ghana, Fahad Adam.
To nan gaba a cikin shirin za ku ji ƙarin bayani kan yadda wata mata mai shekaru 40 ta ƙona kanta har lahira a jihar Jigawan Najeriya.
Yanzu ana iya cewa shirye-shiryen zaɓen gama gari mai zuwa a watan Disamba ya kai kololuwa saboda fara baje kolin tantance bayanan masu kaɗa ƙuri'a wanda zai ɗauki tsawon mako ɗaya daga ran 20 zuwa ran 27 ga watan Agusta.
Amma yanzu bari mu je Nijar mai maƙwabtaka da Najeriya, inda gwamnatin mulkin soji a Nijar ɗin ta ce ta ware sefa biliyan 2, kwatankwacin dalar Amurka miliyan 3 domin magance matsalar ambaliyar ruwa.
Good afternoon, sir. Nan dai ina mazaɓar Rashadiya ne da ke unguwar Zongolin, gundumar Odododiodiyo a birnin Accra.
Hukumomin mulkin sojin Nijar ɗin sun ce sun ware waɗannan kuɗin ne don magance matsalar ambaliyar wadda ya zuwa yanzu ta kashe mutane 217 a ƙasar.
Kuma kana iya ganin ga ma'aikatar hukumar zaɓe suna zazzaune a cikin wani farin tenti yayin da mutane suke ci gaba da zuwa suna tantance sunayen.
Dubban mutane ne kuma wannan matsala ta jefa cikin mawuyacin hali a duk wato a ƙasar kamar yadda take a duk shekara.
A gefen su kuma ga wata 'yar sanda nan da kuma wani jami'in shige da
Ga rahoton da Tchima Illa Issoufou ta haɗa mana.
Shugaban Majalisar Mulkin Sojan ƙasar ne Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana a yayin taron Majalisar Ministocin ƙasar cewa
fice. Bari in ƙarasa in ji domin in tattauna da wannan jami'ai da kuma wasu da suka zo tantance bayanan nasu.
It's been good, and the turnout too have been good.
kuɗaɗen za su fito ne daga baitulmalin ƙasar kaɗai, za su ba da
Not encountered any
Komai yana tafiya daidai,
gudunmawar ayyukan rigakafin
issue, not encountered any
kuma mutane suna fitowa,
ambaliyar ruwa da gudanar da
problem so far
ba mu samu wasu matsaloli ba ko wata tangarɗa a nan ba.
ayyukan da za su tabbatar da 'yancin kan ƙasa.
Kuma ga jami'an tsaro tare da mu a nan.
Yanzu haka dai ambaliyar ruwan saman kamar da bakin ƙwarya da ake tashitatawa a ƙasar ta shafi mutane sama da 353,000 tare da lalata gidaje.
Kawo yanzu tun da muka fara ba wata matsala, kuma ba mu samu ƙorafin rubuta bayanai ba daidai ba. Amma dai mun samu labarin wani mutum wanda ya mutu. Saboda haka mun nemi a kawo mana wasu shaidu, kuma an kawo mana, sannan mun ciccike duk fom ɗin.
Hakan ya sa mutanen kokawa suna neman taimako.
Sauran wani guda ɗaya wanda ba mu da shi a nan. Muna fatan kafin mu tashi a kawo mana. Daga nan sai mu ci gaba.
Wata mata kenan da ruwa suka mamaye gida har ɗakin kwanansu ke kokawa da wannan matsala ta ambaliyar, tana cewa ruwa sai cikin ɗaki, su ba su da ma namiji wanda zai taimaka musu don ba a daɗe ba da mai gidan ya zan babu.
Sunana Moya Alhassan. Na zo ne check card sunana a cikin rajista. Na zo kuwa within seconds no na ga sunana.
Ta ce suna buƙatar taimako, wahala dai suke su da yaransu.
Yanzu an gama, yanzu muna kiran ne insha Allah lokacin vote da muna kikira yan waye ko ya zo duba, ba wani dadewa da yi ba, within seconds no.
Ta ce in an fara ruwa ba ta zama sai ta kwashe yaran gabaki ɗayansu ta fidda daga cikin ɗakin ta kai gidan maƙwabta saboda ɗakin laka da ruwa.
Na duba sunana, komi na nan wani minti 2 uku na ga sunana.
Don haka ta ce don Allah suna buƙatar a sa musu hannu.
Muna jiran lokacin zaɓe a ce yau ma ne 7 Disamba, wanga ya sangadi shi zai muna yaki isa gwamnatin gin shirya.
Ire-iren wannan mata dai dubbai ne a wannan yanayi da ke buƙatar taimako.
Domin jin muhimmancin wannan atisaye mun ji ta bakin masanin kimiyyar siyasa ƙasar ta Ghana, Malam Musa Abdulmajid.
Wallahi Allah ɗai ya hishe mu zama ƙarhe 1 na dare ruwa sun ka iske mu. Wallahi mu da a ciki ni dai nau yara ni dai mutum takwas a gare ni. Amma shi ɗan ɗa guda ɗaya a sarmayi shi ga kwana inda abokan shi, ita kuma makwabciyata su bakwai na.
Bude rajista da aka yi a zo a yi checking a nemi sanin mutum ka rajista sunan kan yana nan cikin rajista kan da ka sani haka yake ciki kan da yake ake zanawa ka tabbatar da shi yana da muhimmanci ƙwarai.
Ita ɗiyanta bakwai na. Amma duk rayuwar mu duka ta ta kai. Wallahi muna cikin matsala dan da ganin mu dai an san muna cikin matsala.
Shi sai ya kamata kowa ya je domin zai yiwu ka je ka rajista amma za ka je wurin check ko kuwa a ranar election ya kai ka zo da receipt ka za ka zo ka vote ba sunan ka ma ciki.
Ba mu da mashiga kuma ba mu da abin da ga yin mashiga wani wuri, kuma ba mu da hilin kanmu da muka yin mashiga nan dai da hilin mu babu abinci.
Wani lokacin kuma ma sunan ka na ciki amma ba wurin da ka ga rajistan ba, ya je wani wuri can can can, wani ma ba constituency ba ne.
Dan yanzu haka ma mai gidan mu shi ko tuwahin sa bai da. Bai sai da tuwahin shi ba turar da an ka samu wagga matsala wallahi bai da tuwahin sawa.
To amma yanzu ka je ka duba ya zama na sunan ya je wani constituency daban, kawai za a zana ne a komo da shi.
Rigunan da aka gare shi su ɗaya na a can gare shi, wallahi abin a tausaya mishi.
In kuma zanen sunan ka ba yi shi da kyau ba a gyara, in kuma dama ba shi ma ciki ma kwamfuta ya fi da shi ciki a komo da shi da yake kana riƙe da receipt domin ranar election wanga kuskure duka ba a iya gyarawa.
Sai dai shi wannan mazaunin wata unguwar gaɓar kogin Kwaran da ke Yamai ya ce matsalar fa ƙaruwa take, sai dai duk da hakan ba su da inda za su.
Sannan kuma za mu iya taimaka ma ayyukan domin shekaran jiya mutu, jiya mutu, yau ma wayansu mutu kamin ma a kara exercise da shi yasa wanda ake yin in ka san wani ya mutu za ka iya zuwa ka ce oh wani na san shi gaskiya ne amma akwai alaman ba shi ya mutu, za a iya fidda sunan shi.
To, mu dai abin da za mu iya cewa, muna fata Allah kawo mana sauƙin wanga abu, wanga lamari. Dan ruwa yanzu ma ƙaruwa suke ta yi. Dan ko jiya da dare ruwa sun zaka sun shigo. Ba kama jiya ba.
To amma wannan ma duka ya kamata ka kawo shaida.
Gidaje cikin inundation suke. Bakin ruwan nan duk ruwa, gidaje sun ruwa ya ci gidaje ƙwarai.
Wannan baje kolin rijistar masu jefa ƙuri'a domin su tantance bayanansu kusan shine mataki na ƙarshe ƙila mafi mahimmanci kafin gudanar da zaɓen gama garin a watan
Wallahi yanzu an diba an gani sai a hankali. Sai a hankali yanzu.
Rahotannin na baya-bayan nan sun ce mutane 108 ne suka mutu ta dalilin nutsewa cikin ruwa, yayin da wasu 109 suka mutu sakamakon rugujewar gidajensu.
Disamba. Amma sai dai masana na hasashe tare da bayar da shawarar cewa ya kamata a ƙara lokacin daga kwana 7 domin baiwa kowa damar duba bayanansa sannan kuma a tabbatar da su.
Ɗaruruwan mutane suka jikkita tare da raba dubban iyalai da matsugunansu sakamakon ambaliyar da ta shafi yankunan bakwai na ƙasar.
Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
A jiya ne ma'aikatar ayyukan jinƙai da kula da bala'o'i ta jamhuriyar ta Nijar ta samu tallafi daga ƙasar Algeria domin tallafawa ƙoƙarin da ake na shawo kan
To a jamhuriyar Nijar an buɗe wani babban taron ƙungiyoyin manoman Afirka kan batun muhimmancin irin shuka a fannin bunƙasa noma a nahiyar
Yayin da damuna ke ci gaba da kankama a Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar, har ma da wasu ƙasashen Afirka, ambaliyar ruwa na ci gaba da janyo asarar rayuka da ta dukiya.
Mallam Ibrahim Diori, ɗaya ne daga cikin mahalarta taron, ya yi wa Tchima Illa Issoufou ƙarin bayani kan muhimmancin bunƙasa irin shuka, musamman a yayin da ake fuskantar barazanar ƙarancin abinci.
Yanzu kuma hanya ta cire.
Ƙungiyoyi na waje, musamman na Turai, sun huɗu tsari na zamani na wanda ga hangen da muke niyyar su su ƙwace ma manoma iri nasu da kamfanoni ne yanzu
Kuma ni matsala ta ma matata ba ta jin daɗi. Ni da na zo yi sati yanzu sati na biyu tun kahin ruwan su shigo nike nan ina neman kare wasu harkoki. Ban yi tsammaha ba hanya ta cire.
A garin Gantaɗin da wannan farmlands wajen 1,000 da wani abu ruwa ya shanye su.
ke son sayi shi. A muka to wannan abun in aka ce an ka bari kamfanoni suka ɗauki iri namu na nan na zamani suka maida shi jari nasu, abun zai kawo cikas musamman ga ƙasashe namu na Afirka, wanda
Gidan nan nawa ina cikin gida, ruwa fulfulo min yake yi ta ƙasa. Ina nan ina ƙoƙarin tattara haɗa kayayyakin mu.
Ita ma hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya, wato NEMA, ta ce sama da jihohi 20 ne ke cikin barazana yayin da ruwan ke ƙara yawaita.
mahi yawan mutanen Afirka sun dogara ne ga noma da kiwo. Kenan in sun ka rasa iri, aka ce sai sun je kasuwa sun saye shi da tsada, ƙarshenta noma zai yi wuya gare su.
Shin waɗanne matakai ya kamata a ɗauka domin magance wannan matsala? Wace irin rawa ya kamata jama'a su taka domin kare kansu da dukiyoyinsu?
Mene ne tasirin bunƙasa iri cikin ƙoƙarin da ake na bunƙasa noma da yaƙi da ƙarancin abinci?
Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a kai a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
Eh, tasirin shi shine in an ka samu iri namu na gari, aka samu aka mishi tallafi na kirki, zai ba da dama a bunƙasar da abinci wadatacce kuma isasshe a ƙasashe na Afirka.
To da maraicen yau Juma'a ne dai za mu gabatar muku da wannan shirin. Ga masu son shiga sai su turo mana ra'ayoyinsu a shafinmu na Facebook ko a sauran hanyoyin da aka saba.
Kuma in an ka samu abinci isasshe wadatacce a ƙasashen Afirka, wadatacce shi kan kanshi ya maganin cututtuka na zamani da dama da muke gani wanda suna da alaƙa da abincin da mutane ke ci.
To idan muka koma Najeriya, a jihar Jigawa ana ci gaba da zaman makokin rasuwar wata mata 'yar shekaru 40 wadda ta cinna wa kanta wuta.
Wannan tashin hankululuka da dama da muke fuskanta a ƙasashe namu a Afirka, in aka duba aka zurfafa nazari, yana da alaƙa da matsaloli da mutanen karkara ke fuskanta, musamman matasa da yanzu an hana zuwa ƙasashe da dama na Turai sun rihe.
Rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da afkuwar lamarin a ƙauyen Garin Malam cikin ƙaramar hukumar Guri. Daga binciken farko-farko na 'yan sanda an gano cewa marigayiyar ta halaka kanta ne saboda tsananin damuwar da ta shiga bayan rabuwa da mijinta.
Akwai haɗari kenan ga matasan nan?
Kakakin rundunar DSP Lawan Shi'isu Adam ya shaidawa Zahraddeen Lawan cewa matar ta shiga jeji ta watsa wa kanta fetur kana ta banka wuta.
Akwai haɗari babba in ya zamana an ka bari kamfanoni sun ka kwashe iri sun ka yi rubda ciki bisan shi, ya zamana matasa namu su rasa aikin yi.
Cikin gari inda suke ta tafi daji ta je ta ƙona kanta, inda kuma ga wannan gawar tata a ƙone.
In suka rasa aikin yi kuma za su iya shiga cikin muggan ayyuka kamar yadda muke nan muna fuskanta a ƙasashen mu. Kenan ya kamata a ce an yi yaƙin wannan matsalolin ta hanyar ta soja, amma
Hakan yasa aka kirawo hukumomin tsaro, musamman 'yan sanda, domin su je su ga me yake faruwa a wajen.
A wane irin yanayi aka same ta?
yaƙi na mai ɗorewa shine a yi shi ne na kare rayuwa ta mutane na karkara.
Lokacin da muka karɓi rahoton, mun garzaya inda abin ya faru, kuma mun tabbatar da cewa eh, wannan mata ta yi amfani da fetur da ta siya ta kwara wa kanta, sannan ta kyatta ashana nan wuta ta kama ta ƙurmus, dan ba za ka iya gane ta ba.
Saboda yau wannan taron da muka yi ya ba mutane dama aka hungo da dokoki da dama an kawo da su wanda ba cikin ƙasashen Afirka suke ba, wanda suka ce a yanzu za a hiddo wasu tsarin da iri namu na karkara ba za a yi kasuwanci shi ba.
Muka ɗauko wannan gawa muka kawo asibiti inda aka tabbatar da dama already ta mutu.
Ana cewa ta tafi dajin da ɗiyarta a baya ta sa wa jikin nata wuta.
Mallam Ibrahim Diori na ƙungiyar Alternative mai rajin tabbatar da adalci da kare muhalli a Nijar.
Yanzu wani hali ita ɗiyar take ciki, ko ita ma ta rasu, ko me ake ciki?
To wani ƙalubalen ga manoma shine na tsaro, inda a Najeriya wasu 'yan bindiga suka kai wa manoma hari a gonakinsu a jihar Neja da ke arewacin Najeriya.
To gaskiya mu dai a yanda rahoton ya zo mana ba a yi mana magana cewa ta tafi da ɗanta ba ko kuma tata. A yanda abin ya zo mana, ita kaɗai ta je, ita kuma kaɗai ta banka wa kanta wuta bacin ta zuba fetur a jikinta kuma ita kaɗai ta ƙone.
Bayanai sun ce 'yan bindigar sun kashe wasu daga cikin manoman tare da jefa wasu a kogi.
Me kuka gano kawo yanzu watakila daga bincike da kuka fara na musabbabin wannan
Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Zuwa yanzu dai babu wasu tabbatattun alƙaluma na
al'amari, mace ta 'yar shekara 40 ta sa wa kanta wuta?
Rahoton da muka fara samu na farko, binciken farko shine nuna mana cewa ta samu cuta ta depression, wanda
yawan mutanen da suka rasa rayukansu a cikin wannan lamari, ganin cewa har yanzu ba a kammala tantance jama'a ba da wannan lamari ya shafa.
Wato damuwa haka.
ake cewa kuma yawa cutar damuwa a lokacin da mijinta ya rabu da ita, domin da tana da aure to sai kuma mijin ya rabu da
Wani shugaba na ƙungiyar al'umma Alawa da ake kira Alawa Eagle Air Forum ya mini ƙarin bayani.
Sun tafi ne su nemi abinci su rufa ma kansu asiri, to sai suka haɗu da wannan ibtila'in.
ita. Wannan abu shi yasa kamar tunzura ta ta samu wannan damuwa har yasa ta yi wa kanta.
An kashe mutane 18 wanda kuma
Sannan kuma tunda abubuwa za su ta fitowa daga wani ɓangaren, kuma mun labarin cewa ta taɓa ma a attempting ƙoƙarin ta yi wa kanta wannan abu a baya, to bata samu ta yi ba, sai kuma yanzu haka ta cimma ruwa.
dukansu 'yan Alawa ne, in banda mutum ɗaya da ba Alawa yake ba. Sannan sun yi ta ɗaukan wasu yara suna jefawa wasu mutanen su ma sun shiga ruwan ba tare da sun iya ruwa ba wurin tserewa daga gare shi kuma sun halaka.
Sannan kuma mun ƙara samun wani labarin shi ma wanda yake nuna cewa kamar a cikin gidan suna da wannan cuta ta damuwa, inda cuta ce ta damuwa kusan suna da ita, ba ita kaɗai take da wannan cuta a cikin gidan ba.
Har yanzu dai ba mu gama tantance adadin mutum nawa aka rasa ba.
Wato kamar
Saboda
To amma dai
iyayenta ko 'yan uwanta
akwai kamar mutum 15 yanzu haka
‘ya'yan
ko ƙannenta kenan.
waɗanda ba a san inda suke ba.
uwa haka, ƙanne ko yayye ba.
Ina ne wannan lamari ya faru a nan mutane na Alawa?
To amma dai cikakken abin da ya zo mana wanda mu hukumomi ko mu 'yan sanda muke tsaye a kansa shine
A unguwar Mai Gero a nan kusa da Iranta.
Yanzu wani hali ake ciki?
mijinta sun rabu, wannan dalili na rabuwa da suka yi yasa ta samu ta saka kanta damuwa, kuma hakan ya tunzura ta ta je ta yi wa kanta wannan hukunci.
Ana cikin yanayi na jimami da tashin hankali domin ta tabbata cewa waɗannan 'yan ta'addan suna bibiyan mutanen Alawa ne kawai.
Amma kamar shi mijin kun gayyace shi ko gudanar da bincike don gano me ya faru haka tsakaninsu?
In ba haka ba ya za a yi duk da canza gari da suka yi a ce su samu masaniyar ga inda suke kuma su zo su kashe su su ne zalla.
Eh, to kamar yadda aka yi abun ba mu gayyace shi ba a jiya kenan, tunda a lokacin da aka je ƙoƙari ake yi a samu a ɗauko wannan gawa a kai ta a mata sutura.
Ta tabbata cewa kenan ba sa son mutanen Alawa su dawo garin su su zauna domin sun san matuƙar akwai mutane a wannan garin to zai zamo cikas ga hare-haren da suke kaiwa a wasu wurare.
Da haka yau ne dai muke da za mu zauna da shi mijin, musamman kuma da 'yan uwanta ma kai da mahaifinta da sauran 'yan uwa, domin a ƙara samo asalin abin da ya faru.
To ba su son mutanen Alawa su dawo Alawa, shi yasa suke masa wannan abun saboda su ji tsoro
Amma dai ga Alaƙa kamar rashin daɗi tsakaninsu.
Dalilin nasa Alawan kenan, saboda Alawan ta zama tsakiya, ta
Sun daɗe da rabuwa da shi mijin ne haka da daɗewa?
Eh to, sun ɗan daɗe tun da watanni aka ce haka zuwa watanni 6 zuwa dai shekara, ƙasa da shekara.
zama ita ke kare wannan dajin na Niger State, don ta nan ne suke shigowa su watsu ko ta ina.
Kana cewa a baya ma ta yi yunƙurin ƙoƙarin ta halaka kan nata daga bayanan da kuka samu.
To zama Alawa a wurin yana kawo musu cikas a wajen gudanar da al'amuransu na ta'addanci.
Kamar sau nawa haka ta yi irin wannan yunƙuri daga bayanan da su iyayen ko 'yan uwa suke shaida muku?
Yanzu suna ƙoƙarin, duk da sun kora mutane, suna son su ci gaba da ba mutane tsoro ta yadda za su ji tsoron dawowa wurinsu, domin sun tabbatar da idan mutane na Alawa za a ci gaba da yaƙansu, za a ci gaba da nasara kuma a kansu.
Wani a kasan labari idan ya faru zaka ji wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, to daga baya kuma sai a haɗa cikakken abin da ke faruwa. Muna ka muka yi cewa an ce ta taɓa yin wannan ne sau ɗaya ba ta yi ba.
Hukumar Alawa a halin yanzu suna neman mafaka a wurare mabambanta sakamakon baro garinsu da suka yi tun
Amma dai a yanzu wannan shi ne wanda muka samu kuma wanda muke da hakikanin cewa gashi ta je ta yi ma kanta wannan ɗanyen hukunci.
To yanzu wani hali ake ciki a wannan gaba kawo yanzu?
bayan da sojoji suka yi withdraw daga wannan garin sakamakon hare-hare na 'yan ta'addan Boko Haram da kuma bandit.
To halin da ake ciki kamar dai yadda abin ya faru tun jiya kusan ƙarfe 8 saura minti 20 na safiya yadda rahoton ya zo mana, sun ba su wannan gawa daga sutura kuma sun yi sutura, yanzu haka ana zaman makoki.
Daga ɓangaren gwamnatin jihar ta Neja, a cikin wata sanarwa da ke ɗauke da saka hannun Yakubu Garba, ya alakanta wannan lamari da kisan gilla da 'yan bindiga suka aikata tare da aika ta'aziyya zuwa ga al'ummar yankin baki ɗaya.
DSP Lawan Shisu Adam kenan mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Jigawa ta Najeriya.
Jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya na ɗaya daga cikin jihohin arewacin ƙasar da 'yan bindiga suka addaba tsawon shekara da shekaru.
To daga Najeriya sai Kamaru, inda yawan sace jarirai a asibitoci ya fara yawaita a wasu biranen ƙasar.
Wannan hari dai na zuwa ne a daidai lokacin da manoma ke ci gaba da ɗaukar lokaci mai yawa a cikin gonakai fiye da zama a cikin gidajensu.
Hakan kuma na tada hankulan jama'a waɗanda ke da tambaya ta neman sanin abin da ke janyo wannan lamarin. A lamari na baya-bayan nan dai, wani jariri ne mai kwanaki 2 da haihuwa aka sace a birnin Yawunde.
Abdou Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Sai dai kuma daga bisani an samu gano shi a wata unguwa nesa daga inda aka sace shi.
Yanzu ga wannan sanarwa.
Ga dai rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde ɗin.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Biranen Kamaru kamar Yawunde da Duwala ne ake dinga samun mata masu juna biyu da za su yi renon cikin nasu har na tsawon wata 9.
Yayin da damuna ke ci gaba da kankama a Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar, har ma da wasu ƙasashen Afirka, ambaliyar ruwa na ci gaba da janyo asarar rayuka da ta dukiya.
Bayan lokacin saukewa ya yi, suka nufi asibiti, suka kuma sauka lafiya tare da jariri ko jaririyar da aka samu.
Yanzu kuma hanya ta cire. Kuma ni matsala ta ma matata ba ta jin daɗi.
Al'amarin na iya juyewa kuma a lokacin da aka sallami ita wadda ta haihu.
Ni da na zo yi sati yanzu har sati na biyu tun kafin ruwan su shigo nake nan ina neman kare wasu harkoki.
Ma'ana tana iya komawa gida ba tare da abin da ta haifa ba, kawai domin an raba ta da shi ta hanyar
Ban yi tsammanin ba hanya ta cire.
A garin Gansaɗin da wannan farmlands wajen 1,000 da wani abu ruwa ya shanye su.
sata. Lamarin da ke dinga dagula hankulan jama'a suna neman maƙasudin abin da ke dinga haddasa haka.
Gidan nan nawa ina cikin gida ruwa ɓulɓulo min yake yi ta ƙasa.
Sanjo Gaston wani masani ne a fannin dokokin shari'a.
Ina nan ina ƙoƙarin tattara haɗa kayayyakin.
Ita ma hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya wato NEMA ta ce sama da jihohi 20 ne ke cikin barazana yayin da ruwan ke ƙara yawaita.
Ya ce haƙiƙani wannan lamari ne da ke faruwa kuma yake ba wa jama'a mamaki. Hasali ma dai kamar yadda kowa ya sani a irin yanayin rayuwar zamantakewar da ake yi, an halicci mace ne domin ta bunƙasa al'umma.
Shin waɗanne matakai ya kamata a ɗauka domin magance wannan matsala? Wace irin rawa ya kamata jama'a su taka domin kare kansu da dukiyoyinsu?
Sai kuma aka wayi gari waɗanda suke yawaita satar jariran mata ne.
Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a kai a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon.
Hakan wata alama ce da ke nuna cewa akwai matsala. Shin waɗannan matan na satan jariran ne domin ba za su iya zuwa maraya ba, su tambayi a ba su yaran da za su rena, ko kuma suna satan waɗannan jariran ne bisa ga dalilin da shi su ne suka san manufar yin haka.
To a yau Juma'a ne a shirinmu na dare za mu gabatar da wannan shirin. Ga masu son shiga sai ku bayyana ra'ayinku a shafinmu na Facebook ko a hanyoyin da kuka saba.
Shi kuma wannan jami'in gwamnati cewa ya yi.
Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
Ya ce ta yaya a maimakon su bi ta hanya da ya kamata, wadda doka ta amince da ita, za su bi ta hanyar da bata dace ba su mallaki jarirai waɗanda ba nasu ba.
Arsenal ta amince za ta ɗauki ɗan ƙwallon tawagar Spaniya Mikel Merino daga Real Sociedad. Yana cikin tawagar Spaniya da ta lashe Euro 2024 a Jamus, ya kuma buga dukkan wasa bakwai da cin Jamus ƙwallo a zagayen kwata final.
Babu shakka masu yin irin wannan aika-aika dillalai ne ko kuma masu farautar mutane ne domin su ciri wasu sassan jikinsu.
Merino shine na uku da Gunners ta ɗauka a bana bayan ɗan ƙasar Italiya Riccardo Calafiori da golan Spaniya David Raya wanda ya buga mata wasannin aro a bara daga Brentford.
Su kuma mata masu renon ciki na tsawon watanni har su haife kuma daga bisani, ko yaya za su ji idan an ƙaddara hakan akan ya same su?
Merino ya kwanda sanin yadda gasar Premier League take wanda ya kaka ɗaya a Newcastle, daga nan ya koma Real Sociedad 2018.
Wannan matar cewa take.
Mai tsaron bayan Newcastle United Kieran Trippier ya ce yana son barin ƙungiyar a watan nan domin ya koma inda zai ke taka leda ko da yaushe.
Ta ce har idan mace ta jure renon ciki na tsawon wata 9, ta sauke abin da ke cikinta lafiya, kuma ya zanto daga bisani a raba ta da abin da ta haifa, wannan na daga cikin take haƙƙin bani Adam.
Ana alakanta dan wasan da cewa Everton yake son koma ƙarƙashin Sean Dyche wanda ya horar da shi a kaka 3 baya a Burnley. A ƙarshen makon nan ne za a buga gasar Premier League tsakanin Tottenham da Everton.
Ta ce ku tuna yadda mace take goyon ciki na tsawon wata 9, ga kuma irin wahalhalun da ke rataye ga haka, kamar su laulayi da wasu ababen da suke damunta, ya zo kuma ta tafi asibiti haihuwa, ta fito daga ɗakin naƙuda da jaririnta, kuma daga bisani a ce an sace.
Kafar Chelsea dai ta kai Europa Conference League ta bana bayan da ta doke Servette 2-0 a wasan cike gurbin shiga gasar da suka kara jiya Stamford Bridge. Chelsea wadda ta samu wannan damar bayan karewa a mataki na shida a Premier a bara, ta fara cin ƙwallo ta hannun Christopher Nkunku, daga baya Noni Madueke ya kara na biyu. Ranar Alhamis Chelsea za ta je Switzerland buga wasa na biyu, kafin nan za ta je Wolverhampton ranar Lahadi domin buga Premier League a Molineux.
Raɗaɗin wannan abin babu ana iya misalta shi. Wannan satar jariran da kusan ya zama wata al'ada a asibitocin gwamnati har ma da masu zaman kansu, na da alaƙa ne da sakacin hukumomi, kamar yadda wasu suke zargi, sai dai kuma kafin a gano haƙiƙanin abin da ke haddasa haka, ta wata hanya ce za a fara ƙoƙarin shawo kan
Lewis Hamilton ya faɗa a jiya cewar ya kamata a fara gudanar da gasar tseren motocin Formula One a Afirka. Har ma ya ce yana tattauna da Rwanda da Afirka ta Kudu kan yadda ya kamata su shirya tseren. Zakaran wasan karo bakwai ya sanar da hakan a tattauna da ya da 'yan jarida a Dutch Grand Prix Inda aka yi waje da ita a kwata final a Wimbledon Open mai ɗan karan farin jini da samun lambar tagulla a Olympic a birnin Paris, sannan Aryna Sabalenka ta doke ta ranar Lahadi ta ɗauki Cincinnati Open.
Ya ce dole ne gwamnati ta kafa matakan tsaro a asibitoci domin kare iyaye da jariran da ake haifa. Bayan matan da ake sace musu yara a asibitoci, akwai kuma wasu waɗanda da hannunsu ne suke jefar da jariran da suka haifa a juji ko kuma a bola.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni, kuma zai dawo a shirin mu na hantsi da cikakken labarin wasannin. To ko me yasa gwamnatin Kano ke son rage cunkoso a birnin?
Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
Sai ku shiga shafinmu na intanet domin karanta wannan labarin, wanda shine babban labarin a shafin namu na bbchausa.com.
To idan kuka je shafinmu na bbchausa.com za ku ga labarin da ke cewa Matawalle ya umarci jami'an tsaro su zaƙulo makisan sarkin Gobir.
Akwai kuma bidiyon kusan malamanku tare da Gwani Sani Usman. Chelsea ta yi wa Aston Villa tayin Raheem Sterling, Ayew kuma zai koma Leicester.
To duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai kuma idan an jima da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar za ku ji mu da shirin Ra'ayi Riga.
Shi ma wannan labari ne na wasanni da za ku iya shiga ku karanta. To duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma nan da minti 30 za mu dawo da wani sabon shirin.
A madadin Aliyu Abdullahi Tanko da ya shirya wannan shirin da Muhammad Fatawul da haɗa ni da ku, ni Haruna Tangaza ke cewa mu kasance lafiya.
A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya haɗa shi, sai kuma Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti, ne Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama.